Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Daga Shazim. Ba wai na goyi bayan shi ba ne, a'a, na san halin Lukman ne da rashin kunya shine kawai, kuma ke ma na san kin san halin shi sosai. Tsaki inna ta ja tana faɗin shi ma ai ba kunyar bace da shi, kuma wallahi bai daki banza ba. Idan da ya dake shi na yi shiru lokacin da yake yaro, yanzu ba zan yarda ba a ce da girman shi ya dake shi in zuba idanu ina kallon shi. Idan kai ba za ka ɗauki mataki ba, ni zan ɗauka da kaina. Yawa inna, shi yasa nake ƙara son ki, kin fi daɗi suna. Kar ku damu, zan yi maganin shi. Fita ka ba mu wuri, za mu yi magana. Da to ya amsa inna, sannan ya kama hanyar ficewa daga falon. Kallon Uncle Ibrahim ta yi sannan ta ce kai kuma zauna. Zama yayi kan sofa da ke kallon wacce inna take zaune. Da yamma inna ta aiki Fina kiran Uncle Ahmad. Tana zuwa part ɗin da ta samu su Nurais a falo. Yi ta kamar bata san da su a falon ba, ta nufi sama. Faisal ne ya ce lallai ma wannan yarinya. Uncle Ahmad na zaune a falon shi, mama tana zuba mishi fura a kwaf, ta shiga da sallama, amsa masa suka yi. Uncle Ahmad na cewa mama na zo ki zauna, ya faɗa haɗi da nuna mata kusa da shi. Zuwa ta yi kusa da shi ta zauna. Daga ina mama na? Daga wurin inna nake, ta ce na kira mata kai. To ki ce mata gani na zuwa. Da to Fina ta amsa haɗi da ficewa ta bar part ɗin ta koma na inna. Lokacin da suka fita daga part ɗin Uncle Ibrahim, part ɗin su ya nufa, ya shiga bedroom ɗin shi da ƙafa ya tura ƙofa da ƙarfi har ya zo da tsaye Mansur hannun da ke bayan shi. Ja da bayan Mansur yayi yana kallon ƙofar kamar Shazim ɗin a wurin. Tura ƙofar yayi ya shiga, zaune ya gan shi bakin gado. Karasawa ciki yayi ya zauna kusa da shi yana faɗin Shazim, me yasa ka dake shi? Me yayi maka? Banza Shazim yayi da shi har sai da ya ƙara tambayar shi, still banza yayi da shi. Ran Mansur ne ya ɓaci. Cikin masifa yake ce ma Shazim wai ba ka ji ina maka magana ne ko ni ma shashashan ka ɗauke ni ban sani ba. Ɗan nesawa Shazim yayi sannan ya ce dole na yi banza da kai mana. Oke haka ka ce ko? Eh, abin yayi matuƙar ɗaurewa Mansur kai. Cikin lallashi ya ce ka yi haƙuri, na san kana ganin kamar na goyi bayan Lukman ne. Shiru Shazim yayi kamar ba da shi Mansur yake ba. Haba Shazim, na san kana ji na. Ina jin ka mana. Haƙuri Mansur ya shiga bashi da ƙyar ya samu ya shawo kansa har ya daina fushin da yake. Inna da Fina ne zaune a falo. Fina ta kwanta tana daddanna wayarta, Inna kuma na zaune ta ƙura ma TV ido. Sallama su Uncle Ahmad suka yi haɗi da shigowa. Amsa musu sallamar Inna ta yi, wuri suka samu suka zauna. Uncle Ahmad ya ce Inna gani. Fina ta ce kina kira na. Allah dai ya sa lafiya. Lafiya lau Inna ta faɗa haɗi da kallon Fina ta ce ta kwara tashi ki ba mu wuri. Da to Fina ta amsa haɗi da miƙewa ta fita. Laɓewa ta yi a bayan ƙofar fat ɗin Inna, maganar da su Inna ke yi take saurare sai sakin murmushi take. Alamar buɗe ƙofa ta ji za a fito ta ji, hakan ya sa ta gudu ta bar bakin ƙofar ta ɓuya bayan fat ɗin. Uncle Ahmad ne da Uncle Ibrahim suka fito daga fat ɗin. Tsayawa ta yi har sai da ta ga sun nufi fat ɗin Uncle Ahmad, sannan ta nufi fat ɗin Inna da sauri. A bedroom ta sami Inna da waya kare a kunnenta. Zama ta yi tsakiyar kan gadon Inna tana faɗin dan Allah Inna ki yi sauri ki gama wayan nan please. Da kuwa Inna ta yi mata dariya. Fina ta yi ganin wayar Inna ba mai karewa ba ce yasa ta kwanciya kan gadon sai sakin murmushi take kamar wacce aka yi ma albishir da gidan aljanna. Inna ta ɗan ɗauki lokaci tana waya, lokacin da ta kammala zama ta yi ita ma kan gadon. Ke kuma lafiya kika zo kika ƙura min ido? Tashi Fina ta yi tana ɗan yatsa na fuska ta ce dama na zo na ji ya kuka yi da su daɗi. Riƙe haɓa Inna ta yi tana faɗin sannu uwata, to ban sani ba. Murmushi Fina ta yi tana faɗin ai na ji ko me kuka ci. Ɗan zaro ido Inna ta yi ta ce dama da na ce ki fita kenan laɓewa kika yi kina sauraron mu ko? A'a ai ba duka na ji ba abin da kuke cewa ba. Ƙarya kike, kin ci komai. Allah a'a, yaushe Uncle Ahmad ya ce sa'anti uwani za su zo? Ban sani ba, tashi ki bani wuri. Dan Allah Inna ki faɗa min. Inna ta ce na ki in faɗa. Roƙon Fina ta shiga yi akan ta faɗa mata yaushe za su zo, amma ƙirƙiri Inna ta ki faɗa mata. A can Shazim kuwa kayan shi ya hau haɗawa dan yayi alƙawarin sai ya bar Abuja gobe da izinin Ubangiji. Ya gaji da zaman jiran jin kiran da suke mishi, shi yasa kawai ya yanke shawarar tafiya gobe ko da shi kaɗai ne banda su Fatima. In ya so daga baya su sun dawo. Yana cikin haɗa kayan Mansur ya shigo bedroom, turus ya tsaya yana kallon Shazim da ke ta faman haɗa kaya. Yi yayi kamar ma bai ga shigowar Mansur ba, ya ci gaba da abin da yake. Matsowa Mansur yayi kusa da shi haɗi da dafa kafaɗar shi ya ce wai Shazim kana nufin har yanzu baka haƙura ba? Ba tare da ya kalli Mansur ba ya ce wa ya ce maka fushi nake? To idan ba fushi kake ba me na wani haɗa kaya? Dan na san halinka kana iya cewa Lagos zaka koma, faɗi kake ana jin ka. Haka Shazim me abin fushi anan? Wai dan Allah wa ya ce maka fushi nake? Kawai ina son na koma ne saboda aiki na da na baro. Lukman har ya kai matsayin da zai bata min rai ne na koma Lagos. Dan ajiya zuciya Mansur ya sauke to shikenan, amma ka bari.
Su Abba su ce ka tafi ko? Mansur, ba za ka gane ba ne, aiki na fa na baro tsawon sati ɗaya da wani abu. Haba, haka ne Shazim, amma duk da haka ya kamata ka jira ka ji me za su ce. Ai ba tafiya zan yi ba tare da na sanar da su ba, zan faɗa musu ina son tafiya gobe. To shikenan, Mansur ya ce. Kama mishi yayi ya haɗa duk wani kayan shi da ya zo da su. Bayan sun gama, masallaci suka nufa suka yi sallar magariba har da isha. Daga nan part ɗin Uncle Ahmad suka je, dinner suka yi. Bayan sun kammala ne Shazim ya samu Uncle Ahmad har part ɗin shi, ya sanar da shi yana so zai koma Lagos gobe. Ko da ya faɗa mishi cewa yayi ya bari sai nan da ranar Lahadi saboda family meeting da za su yi ranar Asabar. Ba dan ya so ba ya haƙura part ɗinsu ya koma. Kwata-kwata bai ji daɗin hana shi tafiya da Uncle Ahmad ya yi ba. Amma Ammi ya kira ya sanar da ita, ce mishi ta yayi haƙuri ya jira, ko ba komai zai ga 'yan uwan shi da ya daɗe bai gani ba. Dama waɗanda bai ma san su ba, dan ba shi da yadda zai yi ne yasa ya haƙura, baya farin ciki da wannan family meeting ɗin. Ammi kuwa kwance take kan gadon Ummi, gama wayar ta kenan da Shazim ta kwanta. Tun da su Shazim suka tafi Abuja kullum tana gidan malam, wata ranar ma a can take kwana, yau ma a can ta kwana. Ummi ce ta shigo ɗaki da sallama, amsa mata sallamar Ammi ta yi, bakin gado ta zauna tana wash, yanzu in dai ta yi tafiya ko yaya take sai kafafunta su kama ciwo. Sannan Ammi ta yi mata haɗi da cewa, anya Ummi ba za mu je asibiti ba saboda ciwon kafafun nan? A'a, ba sai mun je asibiti ba, yaushe angona zai dawo? Yanzu na yi waya da shi, da gobe zai dawo, amma yanzu sai ranar Lahadi saboda meeting da za su yi na family. To Allah ya kai mu. Sa Ahmad din sun sanar da shi kiran da suke mishin ne? A'a, ba su faɗa mishi ba har yanzu. Ya dai ce man dawowar shi zai yi ko ba su faɗa mishi ba. Wai ya gaji da zama, ya bar aiki da yawa. Na dai ce ya haƙuri su faɗa mishi. Eh, gaskiya ya kamata ya tsaya ya ji kiran me suke mishi. Kin san halin shi Ummi, wani lokacin da bakar zuciya. Ai kuwa dole ya rage ta tunda komai ma suka yi mishi shi ya jawo ma kansa. Haka ne Ummi, yaushe su mami suka ce za su zo? Ammi ta faɗa. Ta ce min wani watan idan Allah ya kai mu. Allah ya kai mu. Ina son idan za su koma na bi su na kwana biyu, ban je Maroko ba. Gaskiya ya kamata ki je har da yaran nan, da su nake son zuwa, musamman Shazim da bai son shiga mutane. Ummi ta ce ai lamarin angon nawa ne sai addu'a. Hirarsu suke sai da bacci ya fara ɗaukar su, sannan Ummi ta tashi ta tafi ɗakin malam. Washe gari ta kasance Juma'a ce, sun tashi da shirye-shiryen tarbar baki. Uncle Ahmad ne ya ce Makairiya ta samu Fina da su Fatima su gyara part ɗin da ke kusa da na Inna. A part ɗin Inna ta same ta kwance kan gadon Inna, da alama ma nan ta kwana. Ko da Kairiya ta yi mata magana cewa ta yi me zai hana a sa masu aiki su gyaran. Kairiya ta ce wannan kuma Abba zaki faɗa ma haka ba ni ba, tunda ba ni na ce a yi gyaran ba. Inna na zaune kan kafet tana jin su amma bata ce komai ba. To gaskiya ni ba zan iya ba, gara ma tun wuri ki je ki samu masu aiki ku yi gyaran tare, amma ni ba zan iya ba. Abin yayi matuƙar ba Kairiya mamaki, duk da daman ta san Fina ba kasafai ake sa ta aiki ta yi ba, in dai bata yi niyya ba to ba za ta yi ba, amma bata yi tunanin cewa Abba zai iya sa ta abu ta ce ba za ta yi ba. Yanzu dai me kike nufi? Ba na jin daɗi, ba zan iya ba. Ta bata amsa kai tsaye. Kairiya ta yi tunanin Inna za ta saka baki jin abin da Fina ta ce, amma sai ta ga Inna ta yi kamar bata san da zaman su a ɗakin ba. Kallon Inna ta yi ta ce Inna kina jin me ta ce ko? Inna ta ce dan Allah ni kar ki dame ni, tunda ta ce ba ta jin daɗi to sai ki ƙyale ta, ai sai da lafiya ake komai. Jinjina kai Kairiya ta yi haɗi da cewa haka ne kam, gaskiya ne. Tana gama faɗa ta tashi ta fice daga ɗakin Inna, ta ce yau ga fitinanniyar yarinya. Da harara Fina ta raka ta tana faɗin sai ka ce an ce mata nema yar wahala ce irin ta. Ta faɗa haɗi da jan tsaki. Juya kwanciyarta ta yi tana kallon Inna ta ce amma dai Inna su Gwaggo uwa na zuwa yau za a yi meeting ɗin nan ko? Sannu uwar yan gaggawa, saboda cin rabo ne abin kawai, daga zuwa sai a kama meeting, ai a bari su huta. Shikenan da ƙarfe nawa ta ce za su baro Kurfi? Wannan ne kuma ban sani ba. Kairiya ko da ta fita daga part ɗin Inna, part ɗin Uncle Ibrahim ta nufa. Samun Fatima da Sa'ada ta yi ta ce su zo su taimaka mata su gyara part ɗin da ke kusa da na Inna. Ba musu suka taso suka bi bayanta. Lokacin da suka isa part ɗin a buɗe suka same shi. Duk a tunanin Kairiya Abba ne ya buɗe shi. Sai da suka shiga ciki suka samu Laure mai aikin mama da Saude mai aikin momi suna kakkaɓe ƙura. Cewa ta yi aida kun bar shi. Laure ta ce a'a, aikin zai yi muku yawa. Ashe Laure ce ta amshi ki wurin mama ta buɗe part ɗin, ta kira Saude ta taya ta su gyara. A ganin ta gasa a SS ɗin me zai sa su Kairiya su yi aiki. Kairiya ta ce ai da kun bar shi tunda gani ga Fatima ga Sa'ada. Laure ta ce a'a, aikin zai muku yawa, ki bari kawai mi. Kairiya ta ce Allah kuwa da kun bar shi zami. A'a, duk da haka dai ganin sun nace ne yasa Kairiya cewa sai dai su yi aikin tare. A haka suka ci gaba da aikin suna hira, sun ɗauki tsawon lokaci kafin su gama, sai wurin 12:40 da wani abu suka kammala. Part ɗin Uncle Ibrahim su Fatima suka nufa. Wanka suka yi da sallah, kowace ta nemi wurin kwanciya ba tare da sun nemi abinci ba duk da suna jin yunwa. Shazim kuwa kwance yake kan gado a rigingine, kan shi.
Yana kallon sama, idanun shi a rufe da alama bacci yake. Wayar shi da ke kan gado bedside ce ta fara ringing, har kiran ya katse bai motsa ba. Wani kiran ne ya sake shigowa. Mutsu mutsun buɗe idanuwan shi ya shiga yi. Buɗe sai yana kallon saman, ya ɗauki kusan 5 second yana kallon kiran na shirin katsewa. Ya zura hannu ya jawo ta, picking yayi ba tare da ya duba mai kiran nashi ba. Muryar Majid ce ta daki dodon kunnen shi yana sallama. Sallamar ya amsa cikin kasalalliyar murya ta masu bacci yana faɗin, "Majid, kai ne?" "Eh, ni ne, kamar ma bacci kake?" Majid ya tambaye shi. Amsa mishi yayi da, "Kai dai bari, ya aiki?" "Alhamdulillah, dama na kira ka ne saboda kayan nan da ke store, masu sufa sun fara bibiyar kayan." "Me ya faru ka ce haka?" "Jiya bayan tashi na security ya kira ni ya ce min wasu mutane sun zo bayan tafiya ta, wai sun zo da shigar jami'an kiwon lafiya, an turo su ne don su yi bincike a Abunur akan ana ba da magani ba bisa ka'ida ba. Sun nemi da su buɗe musu store. Store kuma su yi me kenan a ciki?" Shi ma tambayar su yayi, me za su yi a store? Shine suka ce wai suna son su bincika magungunan da muke da su. Bai dai buɗe musu store ɗin ba don cewa yayi ba shi ke da makullin store ba. Da ya faɗa musu haka sai tambayar shi suka yi wai hospital ɗin na waye. So ya dai ce mun bai faɗa musu ba saboda bai yarda da su ba. In dai har da gaske turo su aka yi, ya san ba za su zo a wannan time ɗin ba. Sun dai ce za su dawo. "Ok, yaushe suka ce za su dawo?" Ba su faɗa mishi ba. Sun dai ce kawai za su dawo. "Ok, to shikenan. Ni ma ranar Sunday zan dawo. Idan na dawo za mu san yadda za mu bullo ma al'amarin insha Allah. Buri na dama fara bibiyar kayan. Allah ya kai mu ranar Sunday ɗin." "Amin," ya amsa. Sallama suka yi. Mai da wayar yayi kan gado. Tunani ya shiga, wai su waye masu wannan kayan ne? Tambayoyi yayi ta jefa ma kan shi, ba shi da mai bashi amsar su. Ya jima a kwance, shi bai koma bacci ba, shi bai tashi ba. Sai da aka fara kiran sallah la'asar sannan ya sauka daga kan gado. Ya tashi ya shiga toilet, wanka ya sake yi da alwala, shiryawa yayi cikin wani yadi mai laushi brown color, ya sha hula milk color, feshe jikin shi yayi da turare mai kamshi. Masha Allah, kamar ka sace shi ka gudu. Shoe rack ɗinsa ya nufa, takalmi ya ɗauko brown color ya sa, wayar shi ya ɗauka da key ɗin mota ya fice zuwa parking lot. Wata farar mota da bai taɓa hawa ba tun da suka zo ya nufa. Shiga yayi cikin ta yayi reverse ya nufi main gate. Yana nufar main gate wasu motoci guda shida suka shigo cikin estate ɗin. Komawa yayi yana tafiya slowly. Time ɗin da ya iso bakin gate ɗin har sun gama shigowa. Ficewa yayi ya bar estate ɗin. Part ɗin Inna motocin suka nufa. Parking suka yi, na cikin motocin ne suka fara fitowa. Wata kyakkyawar mata ce ta fara fitowa, fara ce amma ba sosai ba, akalla za ta yi kimanin shekaru 51 zuwa da biyu. Anti Uwani kenan. Part ɗin Inna ta nufa. Ɗaya bayan ɗaya suke fitowa daga motocin, har da wata mai matuƙar kama da wacce ta shiga part ɗin Inna, sai dai ta fi waccan haske nesa ba kusa ba. Akalla za ta yi kimanin shekaru 49. Anti Sadiya sunanta, kanwar Anti Uwani ce. Su uku suka fito daga bayan motar, ita da wasu matasan mata, ɗaya da yaro a hannunta, ɗayar kuma da goyo. Mai yaron ba za ta gaza shekaru 32 ba a duniya. Sunanta Anti Zainab, ɗiyar Gwaggo Halima ce, ita ce babbar ɗiyarta. Ɗayar kuma bata wuce shekaru 30 ba, ita kuma sunanta Maryam, ɗiyar Gwaggo Uwani ce. Motar da ke bayan su wasu 'yan mata ne suka fito su huɗu, uku daga baya, ɗaya kuma daga gaba ta fito. Wacce ta fito daga gaba akalla za ta yi kimanin shekaru 23, sunanta Farida, ɗiyar Gwaggo Halima ce. Ita ma sai 'yan mata guda uku, biyun ba za su wuce shekaru 27 ba, Asma'u da Amina kenan. Dukkan su suna da aure, sai dai ba wacce ta haihu. Amina Anwar take aure, dan Gwaggo Halima, ɗayar kuma bata wuce shekaru 25 ba. Sai motar da ke bayan su 'yar matashiyar budurwa ce ta fito, ba za ta wuce sa'annin suka yi riya ba. Sai maza su uku, motar da bayan su kuma duka maza ne manya su huɗu, dukansu part ɗin Inna suka nufa da sallama a bakin su. Inna na zaune kan sofa ita da matar da ta fara shigowa. Tashi Inna tai tana faɗin, "Lale marhaban, sannunku da zuwa." Wurin zama kowanne ya samu ya zauna, wasu kan sofa, wasu kan kafet. Fina ce ta shigo da gudu, daga ita sai vest da ɗan wando, gyalanta da ta ɗaure kanta da shi a hannu ta shigo da shi, ta nufi wannan matashiyar wacce za su yi sa'anni. Hugging ɗinta ta yi, "Oyoyo sister, yaushe rabon da na ganki? Ai baki son zumunci ne Fina, kaji sai ka ce ke ma zumuncin kike so. Wallahi kin san gara ni da ke. Ba wani nan, yaushe rabanki da Abuja zaki wani ce gara ki?" Babban da ke cikin su ne ya daka ma Fina tsawa yana faɗin, "Ke baki da hankali, baki ganin mutane zaki wani shigo da gudu ko sallama babu? Ji kayan da ke jikinki." Faɗuwa gabanta yayi dan shaf ta manta da wani kaya ke jikinta, ta kuma manta cewa har da ya Usman za a zo, dan bala'in shakkarsa take. "Iskanci na nan ko ki shiga hankalinki da ni, kina son kafin na bar garin nan jikinki yayi tsami. Sakarya kawai." Inna ta ce, "A'a Usman, dakata, daga shigowarka ba za ka takura yarinya ba. Kai shikenan ba za ta nuna murnar ganin yar uwarta ba?" Wannan matar ce wacce ta shigo daga baya. Goggo Halima ta ce, "Dama mama har yanzu baki daina goyon bayan Fina ba? Ki duba fa yadda ta shigo ko sallama Babu, ji kayan da ke jikinta. Da Allah ya isa haka Sadiya, daga zuwan ku za ku takura ma yarinya sai doki take, kun zo za ku fara tasa ta a gaba da masifa. To shikenan na yi shiru. Usman ya ce za ki fice ki je ki canja kayan nan ko sai na ɓaɓɓalla ki wawiya kawai. Jan hannun matashiyar budurwar Fina ta yi suka fice. Fatima ne suka shigo su da Momi, bakin su ɗauke da sallama. Amsa musu sallamar su suka yi, cikin falon suka shiga. Gaisawa Momi ta shiga yi da su Gwaggo Uwani. Fatima gaishe da su suka yi. Gwaggo Halima ce kawai ta amsa gaisuwar da Fatima ta yi musu, amma Gwaggo Uwani yi ta yi kamar ma bata san da Fatima ba a falon. Sai ma tashi da ta yi ta nufi ɗakin Inna. Da idanu kawai Fatima ta bi ta, idanunta na kawo ƙwalla. Gwaggo Halima ce ta lura da halin da Fatima ta shiga. Dafa kafaɗarta ta yi, Fatima ya amminku, ina su Nuras da Shazim? Ta yi mata tambayar ne don ta kauda mata da tashin hankalin da ta gani a fuskarta. Ya Nur na tare da ya Mahmud, ya Shazim ne dai ban san inda yake ba, amma ina tunanin yana tare da ya Mansur. Masha Allah, ya su malam lafiya lau suke. Janta da fira ta yi har sai da ta saki ranta. Fatima mu baki gan mu ba ne? Wata kyakkyawar budurwa ce zaune kusa da Sa'ada. Allah sarki Anti Farida, so nake mu gama gaisawa da Goggo. Ina wuni, ya hanya? Lafiya lau Fatima, ya Lagos, ina Ammi? Ammi na Lagos. Ɗaya bayan ɗaya Fatima ta bi su tana gaishe da su, wasu su amsa wasu su banza da ita, har da masu sakan mata habaici. Da ta gaji da ganin abin da suke mata, tashi ta yi ta bar part ɗin ta nufi nasu. Hawayen da take ɓoyewa ne suka shiga gangaro mata, ta rasa me ta yi wa Goggo Uwani, ba ta ƙaunar su ita da yayyanta. Ta ci kuka kamar me ita kaɗai a part ɗin har bacci ya ɗauke ta akan sofa. A can part ɗin Inna kuwa, Goggo Halima ce ta kalli su Anti Maryam da Anti Amina ta ce yanzu ku da hankalinku da wayanku kuke abu kamar wasu ƙananan yara, musamman ke Maryam da girmanki zaki biye musu Asma'u. Anti Maryam ta ce me na yi kuma mama, ina kallon ku ke da Asma'u. Fatima ta gaishe ku. Zainab ce da Firdausu kawai suka amsa mata. Me yasa kuke haka da hankalinku? Mun fa amsa baki lura ba ne. Tsaki ya Usman ya ja, wallahi har mamaki kike bani Maryam, ko yaro ƙarami ba zai yi abin da kike yi ba, ku kuma ku shiga hankalinku, ya faɗa haɗi da nuna su da yatsa. Mama ce ta shigo suka gaisa da Goggo Halima. Bata wani jima ba ta koma part ɗinta. Mai aikin Momi da mama ne suka shigo da manyan tire ɗauke da ruwa da lemu. Bayan sun ajiye musu, gaishe da su suka yi, sannan suka fice suka kawo musu abinci da snacks. Mansur ne ya shigo falon, wuri ya samu kan sofa yana gaishe da su Goggo Uwani wacce fitowarta kenan daga bedroom ɗin Inna. Hannu ya miƙa ma Usman suka gaisa. Ya Usman, kwana da yawa, ka shige Jos ba a jin ɗuriyarka. Ba wani na shige Jos, ai kai da Shazim ba mutunci ne da ku ba, musamman Shazim sai ya shigo Jos sau ba adadi amma ban taɓa ganin ƙeyar shi ba. Ka san shi da aiki ya Usman, maybe shi ke hana shi zuwa inda kake. Ba wani aiki, kawai dai baya son zumunci ne. Gwaggo Halima ce ta ce Mansur yana ina ne abokin naka? Wai Shazim? Eh shi ina tunanin yana part ɗin su, na kira miki shi ne? A'a ƙyale shi, na san zai shigo. Tsaki Gwaggo Uwa ta ja tana ce ma Mansur kai je ka ka kira shi, tunda shi ya fi ƙarfin ya shigo gaishe da mutane. Da kin ƙyale shi yaya, na san zai shigo zuwa anjima, kuma ma duka mintin mu nawa da shigowa. Rabu da su Mansur, ba sai ka kira shi ba. Haka kuke dama ke da siyaya, yaro ya ta abin da ya ga dama amma ku ba kwa gani, da an ce kaza za ku kare shi. Ba haka ba ne, idan har kika ga mun goyi bayan shi to fa yana da gaskiya, haka nan baya abu ba tare da dalili ba. Haka kuka ci raini, in dai Shazim ne za mu gani. Banza Gwaggo Halima ta yi da ita kamar ma ba da ita take maganar ba. Mansur yana nan zaune, Nurais da Mahmud suka shigo wani wuri su ma suka samu kusa da Mansur suka zauna. Gwaggo Uwani ce ta ce ai na yi tunanin kai ma ka fi ƙarfin gaishe da mutane kamar ɗan uwanka. Bai amsa mata tambayar ba sai ma gaishe da ita da yayi. Haushi abin ya bata, ta so ya bata amsa amma yayi kamar ma ba da shi take ba. Da lafiya ta amsa mishi. Suna gama gaishe da su suka yi ficewar su. Su Nurais ba su jima da fita ba, mazan ma suka tashi har da Mansur suka fice. Shi da Anwar part ɗin Shazim suka nufa, sauran kuma suka nufi part ɗin da aka tanada domin su. A can su Saude suka kai musu abinci. Bedroom ɗinsa suka nufa. Mansur ya yi knocking har ya gaji, wayar shi ya ciro daga aljihu ya lalubo nambar Shazim ya kira. Har ta tsinke bai picking ba, sai da ya sake kira sannan ya yi picking. Yana ɗauka Mansur ya ce kai wai kana lafiya ake ta knocking? Kwance yake kan gadon Abdallah a gidan Uncle Ahmad. Dan yatsa na fuska yayi yana faɗin ba fana na fita tun ɗazu. Okay, kana ina ne? Ina wurin Abdallah. Yaushe zaka dawo? Su Anwar fa sun zo kuma Gwaggo Halima na neman ka. Maybe sai dare ko gobe. Amsar wayar Anwar yayi yana faɗin muna gidan zaka ce wai sai gobe, wasa dai kake ko? Anwar ya hanya? Alhamdulillah, ina nan ina jiran shigowarka. To shikenan sai na shigo. Okay, ina zaman jira. Yana gama faɗa yayi rejecting kiran. Barin part ɗinsa suka yi zuwa part ɗin Mansur. Sai da yamma liƙis su Abba suka dawo daga wurin aiki. Nan part ɗin Inna suka yada zango a falo suna firar yaushe gamo da ƴan uwansu. Anti Uwani ce ta ce yaya ba na.
Na ji kamar ka ce Shazim da Nures suna garin nan ba da muka yi waya da kai? Uncle Ahmad ya ce, eh, suna nan, ba su shigo kun gaisa ba ne? Ban ga ƙiyar ko ɗaya daga cikin su ba. Dama Nures ne mai ɗan iya gaishe da mutane in ya gansu, shi ko wancan uban marasa kunya ya fi ƙarfin gaishe da kowa. Uncle Ahmad ya ce, haba uwa ne, wai me yasa a kowane lokaci kike ma Shazim mummunar fahimta ne? Yanzu haka baya nan ne shi yasa bai zo ya gaishe da ku ba. Dama na san haka zaka ce yaya, da an yi magana kan shi sai ku goyi bayan shi. Gwaggo Halima ta ce, ba wai an goyi bayan shi ba ne, ke ce dai baki fahimce shi ba, kuma ai Nures ya shigo nan kun gaisa da shi. To na ji, ai na ga ke zo ya gaishe ki, ke da kika fahimce shi. Girgiza kai kawai Gwaggo Halima ta yi ba tare da ta ce komai ba. Uncle Ahmad ya ce, ya isa haka, idan ya dawo zai shigo ku gaisa. Allah ya sa, a cewar Gwaggo Uwani. Sun jima a part ɗin Inna suna hira sai da aka fara kiraye-kirayen sallan magariba suka bar part ɗin zuwa masallaci. Su ma Gwaggo Halima tashi suka yi suka shiga ɗakin Inna domin gabatar da tasu sallar, har sai da suka yi isha sannan suka dawo falo. Sai bayan sallar isha Kairiya ma ta shigo gaishe da su. Anti Maryam kamar su cinye ta dan bata zo tun ɗazu ba. Hakuri ta ba su akan bata jin daɗi ne shi yasa bata shigo ba. Bata wani jima ba ita ma ta koma part ɗin su. Fina tun korar da Usman ya yi mata bata sake shigowa part ɗin ba sai yanzu ta shigo ita da Ilham. A falon suka zauna suna hira da su Anti Maryam. Wurin ƙarfe 9 motar shi ya shigo estate ɗin, a hankali yake driving kamar baya sanyi. Part ɗin su ya nufa yayi fakin. Ya jima zaune a mota yana waya sai da ya kammala wayar shi tukunna ya fito ya nufi cikin part ɗin shi. Tsit, babu motsin kowa kamar kowane lokaci. Bedroom ɗin shi ya nufa, kayan jikin shi ya shiga ragewa bayan ya ajiye wayar shi da key ɗin motar da ya fita da ita. Toilet ya shiga, bayan kamar minti 10 ya fito jikinsa sanye da towel. Bakin window ya je ya tsaya yana kallon cikin estate ta baya kamar mai tunanin wani abu. Ya jima a tsaye a wurin, daga baya ya saki curtain ya bar jikin window ya nufi closet ɗin shi. Pajamas ya ɗauko, riga da wando. Wandon iya karshi gwiwa sai riga mai gajeren hannu. Cire bathrobe ɗin jikinsa yayi daga shi sai short. Pajamas ɗin ya ɗauka ya sa, bayan ya gama sawa cap ya ɗauko irin ta sanyi black color ya sa, feshe jikin shi da turaren shi mai ƙamshi. Wayarsa da ya ajiye kan gado ya ɗauka ya zira ta cikin pocket ɗin wandon shi. Flip flop ya zira a kafar shi. Fita yayi daga bedroom ɗin, main falo ya nufa. Fita yayi daga part ɗin zuwa part ɗin Mansur. Yana shiga main falo su Amina, Asma'u da Farida ya samu zaune kan sofa suna hira. Sai Kairiya da ke kwance kan sofa. Ɗauke kai yayi daga kansu, amsa mishi sallamar da yayi suka yi. Gaishe da shi suka shiga yi ba tare da ya tsaya ba ko ya kalli inda suke. Ya ce, lafiya, iya abin da ya ce kenan ya haura sama wurin Mansur. Tura ƙofar falon yayi ya shiga. Samun Mansur yayi zaune kan doguwar sofa shi da Firdaus suna hira. Diyar Gwaggo Halima ce, ita ce budurwar shi da suke waya. A bakin ƙofa ya tsaya yana kallon su, daga baya kuma ya shigo cikin falon. Mansur ne ya ce, okay, ashe zaka dawo. Ba tare da ya amsa mishi tambayar ya yi mishi ba, fuska ya daure ya kalli Firdaus ya ce, ke tashi ba mutane wuri. Wani dan iskan kallo Shazim ke bin Mansur da shi. Ka san Allah ko ma wani irin kallo zaka min sai dai ka yi, amma ba inda za ta tunda ba kai ka kawo ta ba. Okay, haka ka ce? Kwarai kuwa haka na ce, ka yi duk abin da ka ga dama. Firdaus dai na bayan Mansur tana zara idanu. Kyas take jira ta watsa a guje. Kallon ta Shazim yayi yana faɗin, ke zaki zo ki wuce ko sai ranki yayi mummunan ɓaci? Fitowa ta yi daga bayan Mansur za ta fice, jawo hannunta Mansur yayi yana faɗin, in wasa nake da ke. Hawaye suka fara sauka daga fuskarta, girgiza mishi kai ta yi alamar a'a. To koma kan sofa ki zauna. Kin komawa ta yi sai ma sake ɓoyewa da ta yi bayan Mansur ɗin. Nufoshi Shazim yayi gadan-gadan, ai ba shiri ta watsa da gudu dan ba ta san me zai yi mata ba idan har in ya kama ta. Sai da ta kusa shiga falo sannan ta tsaya kan stairs chest tana mai mai da numfashi. Kallanta su Asma'u suka yi. Amina ta ce, ke lafiya, daga ina haka? Sai ka ce wacce wani abin tsoron ya biyo. Bata ba su amsar tambayar da ta yi mata ba sai ma bin su da take yi da idanu. Sai da ta ɗan dawo cikin hankalinta sannan ta ƙaraso cikin falon ta nemi wuri kan sofa ta zauna. Sake tambayar ta Amina ta yi, yana wuce ya Shazim ne ya koro ta, a cewar Asma'u. Amina ta ce, wai ba za ki mana magana ba? Sai a lokacin ta samu damar cewa ya Shazim ne ya koro ni, ya Mansur ya ce ba inda zani. Ganin ya ce ba inda zani ne yasa na yi zamana. Wallahi ina faɗa muku kaɗan ya hana bai make ni ba. Asma'u ta ce, dama na san za a rina ni, na rasa me yasa ya Shazim yake wannan isa da mallaka. Samun ya Mansur ɗin yayi. Amina ta ce, wallahi kuwa rainin wayan shi yawa gare shi, sai ka ce wani ɗakin shi da zai wani koro ta. Asma'u ta ce samun sa ya Mansur ɗin yayi da har zai nuna mishi wannan isa da mallaka. Farida ta ce, wallahi babu ruwa na, kun ga tafiya ta, dan zai iya fitowa a kowane lokaci kuma kun san me zai biyo baya idan ya kama ku kuna gulmarsa. Tsaki Asma'u ta ja tana faɗin, matsoraciyar banza da wofi kawai, yo to sai me idan ya kama mu? Wallahi kun san me zai biyo baya. Duk abin da zai biyo baya ba wai muna tsoron shi ba ne. Oke, haka kuka ce, Allah ya fito da shi in ga ta tsiyar cika baki. Tana gama.
Faɗa ta shige warta ɗakin Kairiya. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Dr. Shazin.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a